وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله. Yau muna safiya na Alhamis, 12 ga watan 11, watan Zulqa'da, shekara na 1447 bayan hijira, wanda ya daidai da 30 ga watan 4, shekara na 2026 miladiya. Ci gaba da darasinmu a cikin littafin Ulul Himma. Allah subhanahu wa ta'ala nake roƙo. Na'am. Na'am. Ko mu fara da Ulul Himma ɗin sai mu dawo suwa. La, ka bar shi ka. Ba komai. Jazakumullahu khair. Na riga na ɗaura littafin ana. Allah subhanahu wa ta'ala nake roƙo ya sanya mana albarka cikin lokutanmu da rayuwanmu. Ya Allah, ka ba mu ilimi mai amfani, ka lulluɓe mu da rahamanka, ka ba mu aminci a ƙasanmu. Ya Allah, ka ɗauke mana tsoro da tsada da ƙunci da matsatsi. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairal jaza. Kafin fara karatu da kwai bayanai kamar haka. Muna da marasa lafiya, muna roƙon Allah ya ba su lafiya. Akwai marasa lafiya da dama da suka nemi a sanya su a addu'a. To muna roƙon Allah ya ba su lafiya, ya rabbal alamin. Sannan muna da masu jarabawa, muna roƙon Allah ya ba su nasara, ya rabbal alamin. Akwai matafiya, muna roƙon Allah ya tsare su, ya ba su aminci da mu baki ɗaya. Akwai wanda suka buƙaci a sanya su a addu'a a dunƙule kan buƙatu da abubuwan da suka tunkara ko abubuwan da ya tunkaro su. Muna roƙon Allah ya biya ma kowa buƙatun shi na alkhairi. To mun ji malam ya kasa mana mutane gida huɗu ta fuskan lura da ƙarfi guda biyu: ƙarfi na ilimi da kuma ƙarfin aiki. Ƙarfi na ilimi da ƙarfin aiki. Alquwwatul ilmiyya wal quwwatul amaliyya. Ƙarfi na ilimi da kuma ƙarfi na aiki. Akwai daga cikin mutane waɗanda Allah ya azurta su da duka biyun, ƙarfin ilimi, suna da basira da ilimi, Na sanin addini da gano shubuhohi da sanin gaskiya, sa'annan kuma suna da ƙarfin aiki. Bayan sun gano gaskiyan su bi ta, bayan sun gano sharri su guje masa. Ya zo a athar: ya Allah, ka nuna min gaskiya gaskiya, in gane ta a matsayinta na gaskiya, kuma ka azurta ni da binta. Ya Allah, ka nuna min ƙarya, in gane ta a matsayinta na ƙarya, kuma ka bani ikon guje mata. Waɗannan su ne mafi darajar mutane, kuma su ne lamba ta ɗaya. Jagororinsu su ne annabawa da manzanni. Allah ka sanya mu cikinsu. Sannan ɓangare na biyu, da kwai waɗanda suna da ilimi, amma kuma wurin aiki suna da rauni. Ko kuma kafin mu zo kashi na biyu, waɗannan ya kamata kashi na biyu mu kawo akasin waɗancan. Wayancan ga ilimi ga aiki, waɗannan kuma ba ilimi ba aiki. Malam ya ce suna da yawa cikin mutane. Irin waɗannan zama da su da kallon su da mu'amala da su kanshi kawai matsala ne ga mai yi. Malam ya siffanta su da cewa waɗannan dattin ido ne, kwantsan ido ne, da ciwon zukata. Ba abin da mutum zai ribata da shi ƙarƙashin zama da su da mu'amala da su sai tozarta da ƙasƙanta. Mutanen da ba ilimi kuma ba aiki, sun sa kaya sun yi tsada, sun sa gidaje sun yi ƙunci, sun yi matsatsi. To sai kashi na uku, inda suke da ilimi amma ba su da aiki. Su malamai ne, amma idan aiki bai zo ba. Da zaran aiki ya zo, an zo fagen aiki, sai su zamo daidai da jahilai, ba su da bambanci. Ba su da bambanci. Suna da ilimi, sun san abubuwa, amma kuma suna da rauni wurin aiki. To sai na ƙarshe kuma masu aiki su kuma ba ilimi. Su ma'aikata ne, amma fa ba ilimi. Duk wata iska idan ta kaɗa suna gurin. Duk wata ƙungiya da ta fake da addini, to guguwanta zai ɗibe su. To mun ji cewa duk cikin waɗannan guda huɗun babu waɗanda suka cancanta da shugabanci a addini sai ma'abota ɓangare na farko. Mun yi karatu mai tsawo a ƙarƙashin haka, ina fata ba mu manta ba. Yau za mu tashi daga faɗin malam cewa wa minan nasi man takunu lahu alquwwatu al'amaliyya al-iradiyya. Malam ya ce daga cikin mutane da kwai wanda yake da alquwwatu al'amaliyya, ƙarfi na aiki, al-iradiyya ta nufi, ma'ana yana da nufi mai ƙarfi, yana da himma da azma. Wa minan nasi man takunu lahu alquwwatu al'amaliyyatu al-iradiyya. Daga cikin mutane da kwai wanda yake da ƙarfi na aiki, yana da ƙarfin irada, ko irada ita ce nufi da azma da himma, ma'aikaci ne a taƙaice. Wa takunu aghlabul quwwataini alaihi, Kuma ita wannan ƙarfin ita ce mafi rinjayen ƙarfi guda biyu a gare shi. Da muna da ƙarfi guda biyu ko? Ƙarfin ilimi da ƙarfin aiki. To shi ƙarfin aiki yake da shi, yana da himma. Kuma wannan ƙarfin na aiki shine mafi galaba, mafi rinjayen ƙarfi guda biyu a gare shi. Wa taqtadi hadhihi alquwwatu as-sayr was-suluka waz-zuhda fi ad-dunya. Wa taqtadi hadhihi alquwwatu, malam ya ce wannan ƙarfin tana hukuntarwa, tana hukuntar da as-sayra, tana hukuntar da as-sayr, tafiya da bin hanya, was-suluk da kuma suluk, kai komo da shiga da fice, waz-zuhda fi dunya da kuma gudun duniya. Ma'ana wannan ƙarfin da yake da shi, barakallahu fikum, yana hukuntar da as-sayr, ma'ana yin tafiya, ay sayrul insani fi tariqihi al-amali wad-din, yana hukuntar da tafiyan mutum akan hanyarsa na addini da aikinsa. Wasuluk, haka nan tana hukuntar da suluki, shiga da fice, kai komo. Tana hukuntar da al'amal wa tasarrufat allati yaqumu biha al-insan, ayyuka da ababe da mutum yake tsayuwa da su, duk tana hukuntar da wannan. Wazuhda fi dunya, da kuma gudun duniya. So shi dama ƙarfin aiki ne da shi, aka same shi gudun duniya, tsantseni, taka tsantsan, yawan sallah, yawan azumi, amma kuma duk ba ilimi, duk ba ilimi. Yawa duk wani abu da aka ɗaga aka ce wannan na addini, to suna gurin. Warraghbata fil akhirah, wannan ƙarfin aikin da yake da shi yana kwaɗaitar da, yana hukuntar da kwaɗayi zuwa ga lahira, su ‘'yan lahira ne. Wal jidda, da dagewa, wat tashmira fil amal, da zage damtse wurin aiki. Amma sai dai matsalan, wa yakunu a'mal basar inda wurudi shubuhat, sai dai shi a'mal basar yana da makaho ne shi, shine a'mal basar, makaho ne shi, bai gani, inda wurudi shubuhat, a yayin zuwan shubuhohi, sanda shubuhohi suka zo, fil aqaid, a cikin aqidoji. Shi yasa kullum mu dage da addu'a da roƙon Allah, Allah ya zaɓe mu, ya sanya mu cikin waɗanda ya azurta su da ilimi kuma ya azurta su da aiki, cikin waɗanda suka gane gaskiya kuma suka bi gaskiya, suka gane ɓata kuma suka guje mata. Domin wannan kawai shine hanyar tsira. Za mu ga da yawan waɗanda kawai janibin aiki, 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 ibada, ibada, suka yi watsi da ɓangaren ilimi ya ƙarfi a gare su, da yawansu ba sa sha. A da da yanzu. Yanzu da akwai ƙungiyoyi da wasunsu da yawa aka ƙirƙire su domin wasu manufofi. Waɗannan ƙungiyoyin da sunan jihadi suka ara kayan musulunci da siffa na musulmai na ahlus sunna, suna jawo ayoyi, Suna fassara hadisan Annabi, suna magana da Larabci. To shi jahili wanda kawai janibin aiki ne ko da kishin addini kawai, akan haka ya taso, ya ji ana jawo aya, ana jawo hadisi, me zai faru? Tambaya. Nan da nan kawai zai fada cikin wannan ƙungiyar. Waɗanda ƙungiyoyi ne kamar yadda za mu ji, waɗanda ba su da alaƙa da addini ko kusa ko nesa. To amma mutum bai da fitila da zai haska ya gane hatsari da illa da ke cikin waɗannan ƙungiyoyin, ko kuma a saman shi babu wasu malamai na Allah, malamai rabbaniyun, malamai da suke da ƙafa tabbatatta a ilimi, arrasikhuna fil ilm, babu su waɗanda za su nuna musu hatsarin abin. Kasir wayannan ƙungiyoyin da yawa za mu ji sifofinsu a nan, za mu ji sifofinsu. Na tabbata muka ji sifofin za mu yi mamaki. Suna ganin duk wanda bai kan wannan ra'ayin nasu, wannan fahimtar nasu, ba ma musulmi ba ne. Suna ganin jinin shi ya halatta. Kai suna ganin shi ya mafi kamata a fara kashewa kafin Yahud da Nasara. Suna ganin haka. Kisan rai a wurinsu ba komai ba ne. Mu kalli abin da malam ya ce. Malam ya ce wa yakunu a'mal basar, amma makaho ne, shine a'mal basar, bai gani. Inda wurudi shubuhat, a yayin zuwan shubuhohi, fil aqaid, a cikin aqidoji. Shi kawai aiki ne, kawai ibada. Makalla hamish innan tana da muhimmancin gaske. Malam ya ce inna nufusan nasi takhtalif, lalle zukatan mutane tana shan bamban, ta sha bamban. Ma'ana zukatan mutane, dan Allah mu saurara mu gane gurin nan da kyau. Zukatan mutane takhtalif, ta sha bamban, ba ɗaya ba ne. Wa masharibuhum la ta'talif, ko wa masharibahum la ta'talif. Masharib, wuraren shan ruwansu, inda kowa yake kwankwadowa yake shawowa daga gare shi, la ta'talif, ba ta haɗewa ta zamo guda ɗaya. Ga kowa da kwai inda yake shawa, qad alima kullu unasin mashrabahum, kowa da kwai masharabinsa, inda daga nan yake kwankwadowa, daga nan yake shawowa, da kwai inda ya samu aqida, ya samu kaza. Fa kullu nafsin tamilu ila ma yuwafiqu tab'iha, kowace rai tana karkata ne zuwa ga abin da ya dace da ɗabi'anta. Dan Allah mu saurara mu ji gurnan da kyau. Kowace rai, zukatan mutane daban-daban, inda mutane suke kwankwadowa suke shawo abubuwa bai taɓa haɗuwa ya zamo iri ɗaya. Kowace rai tana karkata ne zuwa ga abin da yake dacewa da ɗabi'anta. Wa qad alima kullu unasin mashrabahum, dukkanin mutane kowa ya san mashayansa. Wa kullun muyassarun lima khuliqa lahu, kowa ko ana sauƙaƙe shi ne ga abin da aka halitta domin sa, aka halicce shi domin sa. Kamar yadda ya zo a hadisi ko Annabi ya ce ku yi aiki, fa kullun muyassarun lima khuliqa lahu, kowa cikin mutane ana sauƙaƙe shi ga abin da aka halitta domin shi ko aka halicce shi domin sa.
Sai malam ya ce fa hunaka minan nas man takunu himmatuhu aliya. Mujamanan layi. Daga cikin mutane da kai wanda himman shi aliya ce, himman shi madaukakiya ce. Wa iradatuhu qawiyya, iradansa na da ƙarfi, nufinsa da himmansa da azmansa yana da ƙarfi. Amma walakinahu yanza'u biha ila sharri wal fasad. Sai dai shi yanza'u biha, yana karkata da wannan himman nasa da wannan ƙarfin nufi da Allah ya bashi, yana karkata da shi ne ila shar, zuwa sharri, wal fasad, da barna. Yanzu ka kalla cikin 'yan duniya ko da kuma da kai ka san suna da himma, himman su madaukakiya ce, iradan suna da ƙarfi, amma madadin su karkatar da ita zuwa ga lahira, sai su karkatar da ita zuwa ga ina? Duniya. Su karkatar da ita zuwa ga sharri. Akwai irin yaran da zaka ga ƙwaƙwalwansu, himmansu, dagewansu ba ƙarami ba ne. Da kwai yara masu baiwan gaske, ƙwaƙwalwan gaske. Yanzu misali, bari ba mu ƙananan misalai ɓangaren bacci. Wannan mutane ba mataki ɗaya sai gurin bacci ba. Akwai wanda zai iya ɗauke dare gaba ɗaya, amma da rana bai wuce ‘yan mintuna ba, awa ƙasa, kuma lafiya ƙalau ka gan shi. Zai iya jera irin wannan kwana 5, kwana 5, kwana 4, kwana 3, kuma jikin shi zai ɗauka. Da kai bawan Allah da na san shi a lokaci irin na sanyi, bai bacci ya kai awa 1 da daddare, kuma da rana bai rama bacci, kuma ga shi yana komi nashi lafiya ƙalau. To a taƙaicen da nake so in kai mu, kun ga mutum da a ce a irin waɗannan lokutan, irin wannan kaza ɗin, mutum zai yi amfani da shi wurin sallah, wurin ibada, wurin azumi, mathalan wurin karatun Qur'ani, wurin hadda, masha Allah. Tama wani la'alla irin wannan abin nashi sai ya ƙara da lokacin gaba ɗaya sahar ɗin da zai hana idan shi bacci wurin saɓon Allah da zunubi, misali ne. Malamin shi daga cikin mutane da kai wanda fa hunaka min nas man takunu himmatuhu aliya, da kun dake da madaukakiyar himma, wa iradatuhu qawiyya, iradan shi yana da ƙarfi, yana da irada mai ƙarfi, himma, azma, nufi babba, amma walakinahu yanza'u biha ila shar, sai dai yana karkata da ita zuwa ga sharri, cutar da mutane, sata, fashi, ta'addanci, wal fasad, da banna. Sai malam ya ce ka hali ba'd al mujrimin, kaman halin wasu mujrimai, alladhina idza azamu ala naw'in min al ijram, waɗanda idan suka yi niyya, suka kulla damara akan wani nau'i na ijram, na ta'addanci, na barna, to la yusni azmahum shay, ba abin da zai karkatar da himmansu. Dan Allah muna ganewa? Malashi kamar halin wasu mujrimai waɗanda idan suka yi niyya, suka himmata za su yi wani abu na ɓanna, to ba wani abu da zai karkatar da wannan azman nasu, sai sun yi wannan abu. Suna da himma, amma himman sai ta karkace gurin ɓanna. Kai bal inna iradatahum, dan Allah mu ji wannan gaban da ke mu ja mata layi. Malam ya ce bal inna iradatahum, nufinsu, iradansu, qad tafdulu iradata kathirin min al-akhyar, takan wuce, takan dara iradan da yawan zababbun mutane fi quwwatiha, wurin karfinta. Akan samu su daga cikin masharranta, mabarnata, himmansu da iradansu inda za a kwatanta ta da himma da irada na wasu bayin Allah, masu bautan Allah, masu bin hanyar lahira, za ku ga tasu ta ɗara ta waɗancan. Kama sai dai su ta waɗannan gurin sharri, Ta wa'innan kuma wurin alkhairi. Shine bal inna iradata, mallan shi iradan su, nufin su, himman su, qad tafdulu iradata kathirin min al-akhyar, akan samu ta ɗara ta wuce nufi da irada na da yawan zababbun mutane fi quwwatiha, a wurin ƙarfinta. Walakin na aibahu, sai dai me aibinsu? Aibinsu shine su'ul wijha ko wajha, mummunan inda suka fuskanta. Wa taskhiru hadhihi taqa fi shar, da kuma sarrafa wannan ikon da ƙarfi da Allah ya ba su wurin sharri. Sai Allah ya ce wa qad yatahalla al-mubtadi'u bi quwwati al-irada. Al-mubtadi' mai kirkira addini ko yakan kulliyantu da ƙarfin irada, ma'ana ƙarfin himma, ƙarfin nufi, irada mai ƙarfi ya kulliyantu da ita. Ga mutum yayi ta aiki tukuru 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 ba gajiya, amma kuma ba akan karantarwan addini ba. A kwana ana yi wazuhud da gudun duniya, wal ibada da ibada, amma fa duna an yastalzima hadha an yakuna min awliya illahi ta'ala, ba tare da hakan ya lizimtar da ya kasance daga cikin waliyan Allah, domin ya saki hanya. Malam ya ce wala yakunu min awliya illah, ba zai kasance ko baya kasancewa daga cikin masoya Allah, waliyan Allah, illa man kana min alladhina amanu, sai kawai wanda ya kasance daga cikin masu imani. Allah ka sanya mu cikin su. Wa kanu yattaqun, kuma suka kasance suna taqwa, suna da taqwa, kamar yadda Allah ya ce ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa lahum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Da haka sharuɗan ke zama waliya, ka zama wali, in zama wali, mu zama waliyai, shine imani da kuma tsoron Allah da kuma taqwa. Duk wanda ya samar da waɗannan abubuwan guda biyu ya zama wali. Sai dai imanin mutane ba mataki ɗaya bane, tsoron Allah mutane ba mataki ɗaya bane. To don haka matsayin walitakan shi ma ba ɗaya bane, wani waliyin ya fi wani. Kama ba dole sai an naɗa mutum an ce wani waliyi bane ko ana nuna shi. To sai malam ya ce dan Allah mu kalli gaban nan da kyau, ina so gaban nan mu ja mata layi. Malam ya ce wa aqrabu mithalin, ina ma da zamu samu ta karanta mana nan, barakallahu fikum. Wa aqrabu mithalin yuwaddihu hada, malam ya ce misali mafi kusa da yake ƙara fitowa fili da wannan bayanin, yake ƙara bayyana wannan bayanin ya fito da shi fili. Malam ya ce halul khawariji, halin khawarij, halin al-khawarij. Mun san khawarij ko? Mun san su, barakallahu fikum. Khawarij asalin su ne mutanen da suka yi wa Ali radiyallahu anhu tawaye, suka yi mawa Muawiya radiyallahu anhu tawaye, suka kafirta Ali, suka kafirta Muawiya, suka kafirta Amr ibn al-As. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi bayani akan su. Annabi sanda yake ra yayi bayani akan su. Annabi ya ce ɗayan ku zai raina sallansa tare da sallansu, zai raina azuminsa tare da azuminsu, zai raina karatunsa tare da karatunsu. Suna karanta Qur'ani amma baya wuce makogoronsu. Annabi ya ce suna fita daga musulunci kamar yadda kibiya ke ficewa daga abin da aka harba. Annabi ya ce din da kuka gansu ku kashe su. Annabi ya ce cin kashe su da kwai lada. Annabi ya ce in na kai lokacin su zan musu kisa irin kisan adawa. Watakan wasu mutane ne wanda sharrin su yana da yawan gaske. Kuma a wannan lokacin namu da kwai su. Suna yin tawaye, Su fice daga da'a da biyayya, su ɗau makamai, su kashe al'umma, kamar yadda za mu ji. Malamai cewa aqrabu mithalin yuwaddihu hada, mafi misali mafi kusa da yake bayyana wannan, halul khawarij, halin khawarijawa, almariqina, waɗanda suka fice, su ne almariqin, waɗanda suka fice, suka fice, suka fita daga musulunci. Alladhina qala fihim Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi dangane da su. Mu ji abin da annabi ya faɗi, wannan hadisi ne. Annabi ya ce yahqiru ahadukum salatahu ma'a salatihim, ɗayanku zai raina sallan shi tare da sallansu. Ana ka kalli sallanka, to zaka raina sallanka tare da sallan, zaka kai ba komai kake. Abdullahi dan Abbas da ya je ya gansu, goshinsu yayi kurzunu kurzunu saboda sujada, tafukan hannayensu yayi wannan kaman wannan na raƙumi saboda sallah da ibada. Da daddare kawai karatu suke, da rana azumi. Amma ɓanninsu na da yawa. Wa siyamahu ma'a siyamihim, ɗayan ku zai raina azuminsa tare da azuminsu, zai raina azuminsa, zai ce kai lallai baya azumi. Wa qira'atuhu ma'a qira'ati, zai raina karatunsa tare da karatunsu. Yaqra'una alquran, annabi ce suna karanta qur'ani, amma la yujawizu hanajirahum, baya wuce makogoronsu, hanajir, hanjara. Yamruquna min alislam, annabi ce suna ficewa, ay yakhrujuna min alislam, suna ficewa daga musulunci, kama yamruqu sahmu min ar-ramiyya, kamar yadda kibiya take ficewa daga ramiyya, ita ce dabban farauta, abin da aka harba. Malamai suka ce, ko masana suka ce, idan ƙwararre ya harbi, an gane ƙwararre wanda ya iya riƙe baka, wanda yake da ƙarfin damtse ko da ƙarfin tsintsiyan hannu, idan ya riƙe baka ya tale kibiya ya yi harbi, to wannan kibiya idan ta samu dabba za ta huda dabban ta fita fit. Da za ka ɗauko wannan kibiyan, la'alla ko jini ba za ka gani a jikinta ba, saboda zafin harbin da saurin fitanta. Don Allah muna ganewa? To su ma haka suke ficewa daga musulunci, kamar yadda kibiya take ficewa daga abin da aka harba nan da nan. Kamar yadda a ce harsashi Yahuda ya fita, da za ka ɗau harsashin ka duba gaba ga jini a jikin shi saboda ƙarfin fitan shi da saurinsa. To haka su ma suke ficewa daga musulunci. Annabi ya ce aina ma laqitumuhum faqtuluhum, din da ku gan su kashe su, fa inna fi qatlihim ajra. Annabi ya ce cikin kashe su akwai lada inda Allah, a wurin Allah, liman qatalahum yawm al-qiyama, ga wanda ya kashe su ranar al-qiyama. Wata kan wayannan khawarij din lamarin su akwai ban mamaki. An ce wanda ya kashe Ali, wanda ya kashe Ali dan cikin su ne, Ibnu Muljam ko Muljim. Sanda ya kashe Ali, aka fito da shi dan a kashe shi. Abdullahi ibn Ja'far sai ya yanke hannunsa da kafafuwansa aka gutsire. So da musulunta wanda ya kashe Ali, Ali fa Ali radiyallahu anhu, ya gutsire hannun shi kafafuwan shi, ko karaya bai yi ba. An san karaya wannan ko damuwa bai yi ba. Falam yajza walam yatakallam, bai yi magana ba, saboda wani irin tsatsauran ra'ayi da suke da shi, da wani irin wannan. Shikenan fakahala ainihi bi mismar mahmi, aka zo da kusa wacce ta yi jajir a wuta, aka Aka yi mai kwalli da ita, aka nana mai a ido, amma ko a jikin shi. Kawai faja'ala yaqra iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq. Makallafa. Subhanallah. Da mamaki ko mamaki. Har sai da ya gama suran, idanun shi na zubar da ruwa. Wanda sai gurin na sahabbai da tabi'ai suka ce mun san maganinka. Sai aka zo aka yanke harshensa. To anan ne sai ya karaya. Kafin a yanke din sai ya nuna damuwa, ya nuna karayan shi. Sai aka ce to me yasa anan gurin lima tajza? Wai da ya tashi bada amsa sai ce shi yana kyamatan a ce ya kasance a duniya ya mutu daga ambatan Allah, wai baya zikiri. Shi yanzu damuwan shi kenan. An aka cire harshen shi, da harshe ake ambatan Allah ko? To zan cire harshen shi yanzu ya zamo ya mutu daga ambatan Allah, shi yanzu damuwan shi kenan. Aka ce wa kana rajulan asmar fi jabhatihi athari sujud la'natullahi alayhi, Allah ya tsine masa. Shine wanda ya kashe Ali radiyallahu anhu. Yanzu muka kalli wani abun mamakin, ya kashe Ali amma fa yana ganin shi yayi jihadi. Inil hukmu illa lillah, inil hukm. Abun mamaki an zo za a cire mai harshe sai nuna kariya da damuwa. Aka ce me yasa? Yace wai saboda ambatan Allah. Mutanen da kai abun mamaki kansu, daga cikin babban abun mamakin su, wata rana sun fito, akwai wani bawan Allah ana ce mai Abdullahi ibn Khabbab ibn al-Arat, yaran sahabi ne Abdullahi ibn Khabbab al-Arat, ɗaya daga cikin manyan sahabban Annabi marigaya a musulunci. To wannan bawan Allah ya fito da shi da ummu waladihi, ana ummul walad bai washi wacce ta haifa mai ɗa. Sai ya haɗu da su, sai suka tare shi, khawarij suka tare shi, suka ce cin kaji wani hadisi daga babanka? Waye baban shi? Sahabin Annabi. Kaji wani hadisi ka karantar da mu? Sai ce eh, naji mahaifina yana faɗi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce da ko wata fitina da za ta kasance, alqa'idu fiha khairun min alqa'im. Annabi ya ce wanda yake zaune a cikin fitina yafi alkhairi daga wanda yake tsaye. Tamam. Annabi ya ce wanda yake tsaye yafi alkhairi daga wanda yake tafiya, wanda yake tafiya yafi alkhairi daga wanda yake sauri ko gudu. Sai Annabi ya ce idan ka riski haka, ma'ana ka kai lokacin, to fakun abdullahi almaqtul, ka kasance wanda za a kashe, ma'ana kai kaka ɗau makami, kai kisa. E falyakun ka khairi ibn adam au kama qala, ka zama wanda za a kashe. Sai suka ce mai, shin kai ka ji wannan daga babanka yana kantarwa daga manzon Allah? Sai ya ce eh. Me ya kamata su yi anan? Su ƙyale shi ko? Amma sai suka gabatar da shi zuwa gefen rafi, shafirin nahar, sai suka sara wuyan shi, suka kashe shi. Jinin shi haka ya kwarara ya zuba kamar igiyan takalmi haka ya yi wannan. Ba su tsaya nan ba, sai suka kamo ummu waladihi, baiwar shi wacce ta haifa mai ɗa, suka fasa cikinta, dama tana da ciki, suka fito da ɗan cikin shi ma suka kashe shi. La ilaha illallah. Su kashe shi shi ma. To shikenan, mu kalli abin mamaki na mutanen nan. Yanzu sun kashe musulmai, sun kashe ɗan sahabi, mun cewa su suka kashe Ali radiyallahu an. Amma bayan da suka kashe wannan ɗan sahabin da ummu waladihi da ɗan cikinta, sai suka tafi gaba kaɗan, sai suka sauka a wurin wasu itacen dabino haka masu ‘ya'ya, itacen dabino masu ‘ya'ya a can Nahrawan. Sai dabino ɗaya kuma kamar haka ya faɗo, sai ɗaya ya ɗauka ya sa a baki. Kawai sai suka ce mai, me ya same ka ka ɗau wannan dabinon ba tare da haƙƙi ba, ba tare da ka biya kuɗinta ba? An gane wannan irin tsantsani da gudun duniya. Sun kashe ɗan sahabi fa da matarsa, Amma yanzu wannan dabino da ya ɗauka wanda ya fado da kan itaciya, me yasa ka ɗauka kaza kaza? Kawai falafadha min fi, sai tofar da ita bai ci ba. Ana tafiya, ɗaya daga cikin su kawai sai ya zara takobi ya dinga jijjiga ta yana girgiza ta. Dama Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu sifan, sai ce sufaha'ul ahlam hudatha'ul asnan, aw kama qala, aw kama qala ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Kawai da ya zara wannan kibiya yana takobi yana ji, kawai sai wani alade ya zo ya wuce shi kawai na kafirin amana, aladen kafirin amana yana zuwa kawai sai ya sare wuyan aladen. Buɗe bakin sai suka ce a hada fasadun fil ard, wannan barna ne a ban kasa, me yasa za ka kashe aladen kafirin amana kaza kaza kaza? Sai suka haɗu da mai aladen, suka yardar da shi, suka biya shi kuɗi, aka biya shi kuɗin alade. An kashe ɗan sahabi, an kashe matarsa da ɗan cikinta, amma kuma yanzu ga alade. Subhana, da kai mamaki ko babu mamaki? Ali radiyallahu an bayan da suka kashe Abdullahi ibn Khabbab ibn al-Arat, Ali sai ya tura musu ya ce ku fito da wanda suka kashe Abdullahi ibn Khabbab, ku fito da su. Sai suka ce kulluna qatalahu, suna da yawa fa, sai ce dukkanin muka kashe shi, ma'ana wannan shine ra'ayinmu. Ali ya ƙara kiransa har sau uku, fito da shi, suka ki. Ali sai ya ce mutanensa kawai a gama da su. Ba ɗau wani lokaci ba duka aka kashe su. An ruwaito cewa a lokacin da ake yaƙi da su ake kashe su, abin da suke cewa shine tashi sashin ke ce mai sashi tahayya liliqa'ir rabb, wai ka shirya domin haɗuwa da Allah, ka shirya domin haɗuwa da aljanna. Arrawaha arrawaha ila aljanna, aljanna aljanna, ai sauri zuwa aljanna, zuwa aljanna, zuwa la ilaha illallah. Yanzu waɗannan wani ɓangare ne ya ƙarfi a kansu a wannan karatun namu? Ɓangaren ilimi ne ko ɓangaren aiki? Ɓangaren aiki. Ɓangaren aiki, ba ilimi, ba ilimi, kawai addini kawai ki sallah da daddare ba sa bacci, da rana azumi, goshinsu ya yi buruk, za mu gani a nan, amma ba ilimi sai hauka. Yanzu da ko irin wa'in wanda zai fito ce kowa kafiri ne, da kawai su yanzu haka ko babu su, yanzu ce kowa kafiri ne, kowa kaza ne, bai bambancewa masallaci ina ne ina ne. Wasu suna kashe malaman addini, su musu yankan rago, su jawo aya, su jawo hadisi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu koma karatun mu kalla, mun kusa tsayawa. Annabi ya ce ɗayan ku zai raina sallan ku tare da sallansu, da azuminsa tare da azuminsu, da karatunsa tare da karatunsu. Suna karanta Qur'ani baya wuce makogoronsu, suna ficewa daga musulunci kamar yadda kibiya take ficewa daga abin da aka harba. Din ɗauka gansu kashe su. Annabi ya ce domin kashe su da kwai lada a wurin Allah ga wanda ya kashe su nan gobe kiyama. Wa qala Abdullah ibn Abbas, Abdullah dan Abbas, bijinan da kyau, Allah ya kare yarda a gare shi, ya ce ko kuma mu dakata ana saboda lokaci. Abdullah dan Abbas ya ce wa Amirul Mu'minin Ali radiyallahu anhu, sanda fitinan khawarijawa da wannan suka balle su ba su ko ina, sai Abdullah dan Abbas ya ce wa Ali, ya Amirul Mu'minin, ka dan jinkirta sallah zuwa lokacin da rana ta dan yi sanyi, zani in sami waɗannan mutanen ne musu magana. Sai Ali ya ce ka ina jiye maka tsoro fa, dan su rai a gurin su ba komai ba ne, ba komai ba ne, ina jiye maka. Sai shi a in Allah da ba wani abu. Dan Abdullahi dan Abbas ya kasance mutum ne mai wanda yake hasan al-khuluq, ya da kyakkyawan ɗabi'a, ya da kyakkyawan hali, ya da taushin mu'amala, la uzi ahadan, yace shi baya cutar da kowa. Ya shirya je gurin su, Sanda Ali ya masa izini ya sa kayan shi, kaya masu kyau, ya tafi da kafa, ya je gurin su tsakiyar yini. Abdullahi dan Abbas abin da ya faɗi kansu mun sani. Abdullahi dan Abbas ya ce fadakhaltu ala qaumin lam ara qattu ashadda minhum ijtihadan. Yace na shiga gurin wasu mutane ban taɓa ganin al'umma da suka kai su dagiya wurin ibada ba. Yace jibawhum qarihatun min as-sujud, goshinsu yayi kamar rauni da maruru da ciwo saboda sujada. Dan Allah muna ganewa, goshinsu saboda sujada ya zama qariha a goshinsu, kama a ce fiha juru' aw athar ghaliza min kathrati sujud, ya kukumbura yayi wannan saboda sujada kawai. La ilaha illallah. Yace wa ayadihim ka'annaha thafinul ibl, ya ce hannayensu kamar ka ce thafinul ibl ne, thafinul ibl, thafinu al-ibl. Al-thafin jami'i na thafin, fauna a mata kasra thafin ko a ce thafinat, shine gwiwa da inda yake bin gwiwa na irin dabbobi masu zawatul arba, kamar irin raƙumi haka da doki da sauransu. Ya gwiwoyinsu yake? Amma gwiwoyinsu ya yi wannan haka alamu na gurfanawa da zama. To haka su ma hannayensu ya yi kaushi, ya yi ƙarfi, ya yi tauri saboda sujada. Aidihim khashina ghaliza, ya yi kaushi, ya yi kauri saboda yawan ibada da aiki da bautan Allah. Yanayin tufafinsu, tufafi ne haka wanda yake tsoho wanda aka wanke, irin gudun duniyan nan. Kullun shirye suke kawai. Fuskansu ya canja, idanunsu saboda tsabagen ibada da sallan dare. Amma sai dai ba su da alaka da addini. An samo daga Jundub al-Azdi ya ce sanda ya je gurinsu, ya ce sanda ya je sansaninsu, ya ce haka ya ji sauti kaman ƙaran kukan zuma da daddare na daga karatun ƙur'aninsu da sauran abubuwan su na ban mamaki. Da haka dai barakallahu fikum, lallai hanyar tsira shine mutum ya nemi ilimi kuma ya aiki da ilimi. Mutum ya roki Allah, Allah ya nuna mai gaskiya kuma Allah ya azirta shi, ya ba shi ikon bin wannan gaskiya. Allah ya nuna mai ƙarya kuma Allah ya ba shi iko ya azurta shi da gujewa wannan ƙarya. Mu dage wurin neman ilimi, ko mu dage wurin aiki da ilimin da muke nema. Mu dage. Domin wannan shine kaɗai hanyar tsira. Allah ka tsiratar da mu. Allah ka gafarta mana. Allah ka yafe mana. To za mu dakata ana. Ina ganin sai mu tashi, muna cin hamish ɗin nan. Sai mu tashi daga daidai nan. Wa qala Abdullah ibn Abbas li amiril mu'minin. Sai mu tashi daidai nan. A nan sama kuma inda za mu tashi shine walin hirafati fil a'mal. Amma daidai hamish ɗin ne ta dakatar da. Akwai tambaya barakallahu fikum? Tamam. Jazakumullahu khairal jaza. Zamu duba suwar insha Allah azza wa jalla. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ci gaba da rasu a cikin suwarun min hayati sahaba na Dr. Abdulrahman Ra'fat Albasha, Allah ya masa rahma. Sahabbai nawa muka karanta kissansu? Sheikh Anas Sod ina kaman gaisha. Sahabbai nawa muka karanta kissansu? Jazakumullahu fil janna. Wane ne sahabin farko? Na'am. Anas ibn Malik. Tamam. Anas ibn Malik, ahsantum. Waye sahabi na biyu? Jamil, Sa'id ibn Amir al-Jumahi. Waye sahabi na uku? At-Tufail ibn Amr ad-Dawsi. Tamam. Waye sahabi na huɗu? Abdullah ibn Hudhafa ko As-Sahmi. Jamil, jamil. Sai waye na gaba? Umair ibn Wahab. Daga shi sai sahabin da muke cikin kisan shi, ko me sunan shi? Al-Bara ibn Malik. Kun ga da hankula karatu ya fara nisa kenan. To dama malam ya fara mana bayani akan kissan Bara. Mun ji cewa wannan sahabi Bara, Al-Bara, mun gama Umair ibn Wahab. Satin da ya wuce mun shiga Al-Bara ibn Azib, Al-Bara ibn Malik, Jamil al-Ansari. Tamam, kissa na biyu. Yanzu da zan tambaye mu, wannan sahabi Al-Bara ibn Malik dan uwan wani sahabi ne? Eh? Anas ibn Malik, dan uwan Anas ne, kanin Anas ne. Sunan mahaifiyarsu Rumaisa ko Humaisa, ana ce mata Ummu Sulaim, babbar sahabiya ce. Mahaifinsu kuma Malik, mutumin Madina, bai musulunta ba. Ga ikon Allah. Asali wasu na cewa so da tsananin ƙiyayyen shi ga musulunci da annabi da sahabbansa, sanda annabi ya zo garin Madina sai ya gudu ya fita. In ce ya mutu can guraren Sham. Amma su ko manyan sahabbai. Shi Anas ya shahara wurin yi ma annabi hidima, ko wurin koyi da annabi, wurin taushin hali, taushin mu'amala. Ana sa da taushin hali, taushin mu'amala. Amma Barafa ya shahara wurin jarumta da bardantaka, shi jarumi ne. Shi galiban kisoshin shi a filin yaƙi ya ringa jin su, Sheikh Muta. A filin yaƙi ya ringa jin kisan Albara. To shi kuma Anas galibani kisoshin shi a wurin hadithai, wa'azi, nasi'a da sauransu. To me zamu gane anan? Ashe za a iya samun 'yan ɗaki ɗaya sai ga kowa da irin halin shi, ko ba kawai kowa wannan mai sauƙin hali, wannan mai kaza da sauransu. To wannan sahabi Albara mun ji cewa jarumi ne, kissan shi, tarihin shi tana cike da jarumta ne. Tamam, malam ya ce zai ba mu kissa guda ɗaya kawai, sau da aka ce da ta kawowa lokaci bai zai isa ba. Malam ya ce tabda'u hadhihi alqissa, nan ne ko? منذ الساعات الأولى لوفاة النبي الكريم صلى الله عليه وسلم. Malam ya ce wannan kissan tana farawa منذ الساعات الأولى, tun lokaci na farko, liwafatin nabiyil karim sallallahu alaihi wasallam, na rasuwan annabin karamci, Annabi sallallahu alaihi wasallam, waltihaqihi birrafiq al'a'la, da kuma haɗuwan Annabi da abokan tafiya maɗaukaka, su ne annabawa ko da manzanni. Annabi ya koma zuwa ga Allah. To daga nan ne kissan Bara take farawa, wannan kissan da malam zai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam sanda yayi wafati, Annabi ya rasu sallallahu alaihi wasallam, fitintinu sun kewaye al'umma. Akwai manya-manyan fitintinu. Daga cikin manyan fitintinun nan ita ce fitinar ridda. Da yawa daga cikin Larabawa suka yi ridda. Annabi bai rasu face kusan sai da musulunci ya karaɗe Jaziratul Arab, tsibirin Larabawa. Amma Annabi yana rasuwa kusan mafi yawancin suka yi ta ringa ridda, suka dinga ridda. Ba wanda suke saura sai Makka da Madina da wani yanki na Ta'if da 'yan wasu wurare ɗaiɗaiku haka. A duk saura an yi ridda. Wannan tashi hankali ne ko ba tashi hankali ba? Tashi hankali. Tashi hankali babba, musiba ce babba. An yi ridda. An yi ridda, ridda sosai fa. Aka samu masu da'awan annabtaka da yawa. Wasu sun fara da'awan amma ba su yi ƙarfi ba a ƙarshen rayuwar Annabi. Wasu kuma sai bayan rasuwan Annabi suka fara. An sami irin su Musailamatul Kazzab, shine mafi ƙarfin su. Musailamatul Kazzab. Na san dukkan ma labarin kissan shi, yace shi annabi ne, shi ma an aiko shi zuwa ga Banu Hanifa. Yace shi ma an sauka masa da Qur'ani, kamar yadda aka yi ma Annabi wahayi, shi ma ana masa wahayi. An sauka masa da suran kwado da suran giwa. Hauka kala kala. Mutanensa sun san cewa maƙaryaci ne shi, amma kawai suna bin shi ne asabiyatan wa hamiyya, saboda kungiyanci da wannan da sauransu, amma sun san maƙaryaci ne. Yana da mayaƙa sosai, yayi ƙarfi. Akwai wata mata, ita ma ta ce ita ma annabi ce, hauka hauka da magani da wannan, ta ce ita ma annabi ce, an ce mata wannan Sajah ko makamancin haka, amma ita an hikaito cewa ta yi wannan daga baya, Sajah, amma daga baya ta auri Musailama ko makamancin haka. Kun ga me za a ce, annabin ƙarya ya auri annabiyar ƙarya. Inna lillahi. A cikin kan mutum jin kisan nan dole dariya ta cika cikin shi. Musailamatul Kazzab maƙaryaci ne na gaske. Da kuma irin su Aswadul Ansi, da kuma irin su Tulaiha, abubuwa dai haka suka zamo suka cabe. To wannan kun ga fitinan daban, fitinan ridda da da'awan annabtaka. To sai kuma wa'inda suke sauran a musulunci, su kuma wasu da yawa daga ciki sai ce sun daina bada zakka. Ita ma fitina ce ko ba fitina ba ce? Suka ce tunda Annabi ya rasu to sun daina bada zakka. La ilaha illallah. Suka ce sun daina bada zakka. Ana babban fitina ce. Domin daga cikin manyan mashiga da gwamnatin musulunci ke samun kuɗi wanda za a yi ma al'umma aiki, wanda za a taimaka mawa, za a rage raɗaɗi da nauyi na talauci da sauransu, akwai zakka. Sai sun daina bada zakka. Dama Annabi ake ba, yanzu an daina. Na uku, ga makiya daga waje, Rumawa da Farisawa, ga suna. Annabi sallallahu alaihi wasallam sanda ya rasu, ya shirya wata runduna A ƙarshen jagorancin Usama ibn Zaid. Ya gama shirya ta da komai. Afwan. Afwan. Ma'ziratan, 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 ma'ziratan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, ya shirya wata rindina bata riga ta tafi ba a ƙarƙashin jagorancin Usama ibn Zaid. Wasu ce a lokacin Usama ibn Zaid yana ɗan shekara 17, 18. Allahu akbar! Ina matasan mu a yanzu? Usama ibn Zaid yana shekara 17, 18, Annabi ya shirya rindina babba. A rundunan Annabi ya sanya manyan sahabbai a ƙarƙashinta, amma kwamandan rundunar shine Usama ibn Zaid. La ilaha illallah. Yanzu matasanmu na filin ƙwallo, matasanmu na can ana ego, matasanmu na can wasu sun zamo 'yan daudu, wasu 'yan rawa, wasu mawaƙa, sun rasa abun koyi. Mutum ya sa wando ya zazzage shi ƙasa, yana taka shi. Mutum ya yi wani aski, subhanallah. Ya haddace waƙoƙi, ya haddace sunan 'yan fina-finai, amma ne sai ke da addini. Usama ibn Zaid barakallahu fihi yana shekara 17, 18, Annabi ya bashi jagorancin wannan runduna. To karin nan tafi sai Annabi ajalin shi ya riske shi. To sai zamo ga wannan runduna an gama shirya ta, Annabi ya rasu. Ga yanzu matsalan da ake ciki, an yi ridda, ga masu da'awan annabtaka da yawa da manzanci na ƙarya, ga maƙiya daga waje kuma suna neman dama su faɗo su gama da musulunci, ga kuma wanda sun ibada zakka, fitintunan da yawa. To mu kalli wani abu. Wane ne khalifan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan rasuwan Annabi? Wane ne khalifa na farko? Abubakar Siddiq. Abubakar Siddiq, abinda muka sani a tarihin shi, wanda suka karanta tarihin Abubakar Siddiq, mun san Abubakar ya da irin jajircewa, irin tsayi wannan, irin ƙarfi, irin jarumta, ko kuma san Abubakar da taushin hali, da taushin zuciya, da taushin mu'amala. Da wanne muka san Abubakar radiyallahu anhu? Taushin hali, taushin. Shi yasa Aisha radiyallahu anha, Allah ya ƙara yarda da ita, sanda Annabi yake ciwon ajali sallallahu alaihi wasallam, Allahu akbar, Annabi sai ce a sanya Abubakar ya mutane limanci, ya mutane sallah. Sai Aisha ta ce lalle Abubakar mahaifinta kenan yana da taushin zuciya, zuciyar shi na da taushi. In ya tsaya a matsayinka ya Rasulullah, bai zai iya riƙe ran shi ba, zai ta kuka, zai sa mutane kuka. Abubakar kamar mahaifinta yana da rauni na zuciya, ma'ana taushi. Abubakar, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ƙara cewa a sa Abubakar ya mutane sallah. Sai Aisha ta ƙara faɗin haka da sauran matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce na ce a sa Abubakar ya mutane sallah. Da haka Abubakar yana da taushin zuciya radiyallahu anhu. Amma bayan rasuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, har in ban manta Abdullahi dan Mas'ud yana cewa ba da dan Allah ya cimma musulunci da Abubakar radiyallahu anhu ba, da la'alla yanzu ba musulunci. An gane magana? Ba da dan Allah ya cimma musulunci, ya riske musulunci da Abubakar ba radiyallahu anhu sanda Annabi ya rasu, to da ba musulunci. Ta wace hanya? Sahabbai bayan rasuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam sun shiga wani irin yanayi, kuka, wani ya kasa riƙe ransa, wani ya zube ƙasa, wani ya bar Madina, wani kaza. Wasu basu ma san me suke faɗi ba, wasu sun shiga. Umar radiyallahu anhu ya zara takobi, ya ce duk wanda ya ce Annabi ya rasu zai yi me?
Tsara.
Zai sara wuyan shi, zai aika shi lahira. Abubakar radiyallahu anhu da ya je, dama baya nan, ya je can al'awali kuma kamar shi, sanda yana dawa sai je ɗakin Isha Aisha radiyallahu anha, ya ga annabi a kwance, kai tsaye ya tabbatar da annabi ya rasu. Kun ga wannan ba ƙaramin abu ba ne. Daga cikin siffofi na gane shugaba shine natsuwa a lokacin da mutane suka rikici. Abubakar shine wanda ya samu wani irin natsuwa. Ya fito masallaci, ga halin da Umar yake ce, Umar yi shiru, Umar yaki, Umar yi shiru, Umar. Abubakar ya fara bayani, duk wanda yake bautawa Muhammad, Muhammad ya rasu sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda yake bautawa Allah, Allah shine rayen da baya mutuwa. Abubakar sai karanta aya a Qur'ani take nuni akan rasuwan Annabi, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Kaman a rana aka saukar da ayan, dukkanin ko ina kai ana mai ta ayan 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 ayan, kaman a rana aka saukar da. To bayan da Abubakar ya zamo khalifa, yanzu dan Allah barin tambaye mu, dan Allah. Yanzu muka lafitin da suke kewaye musulunci waɗanda muka ji, ridda, da'awan annabtaka, makiya daga waje, ga wa'annan sun ce ba su ba da zakka ba, fitintunu da yawa, da me mutum zai fara? Abubakar radiyallahu anhu da ya zamo khalifa, abin farko da ya fara sai ce wannan rundunar na Usama ibn Zaid ita za ta fara fita. Dan Allah muna ganewa? Da mun ce da kai rundunar da Annabi ya shirya ko? Usama ibn Zaid shi, Abubakar ce ita za ta fara fita ta je ta yi yaƙi. Suwa za ta yaƙa? Za a yi wani yaƙi ne tsakanin musulmai da wani ɓangare na Rumawa. Rum. Su za a yaƙi. Sahabbai sai abin ya yi musu ciwo, mamaki ya kama su. Yanzu ga halin da ake ciki da waɗannan sojojin da za a tura su je su yaƙi a waje. Ai gwamma a bar su a ciki domin a ƙara ƙarfi a yaƙi matsalolin cikin gida. Ko mu ma haka za mu ce ko ba haka za mu ce ba? Kowa zai ce a warware matsalan cikin gida yafi akan aje a ƙara buɗo wani sabon jabaha, a ƙara tono wani sabon sabon wannan. Haka za mu faɗi. Amma Abubakar ya ce ina, wannan ne ita za ta fara fita. Akai akai Abubakar ya ce ina, ita za ta fara fita. Sahabbai suka rasa wanda zai ma Abubakar magana, sai aka turo Umar. Umar radiyallahu anhu wanda muka san shi da jarumta da wannan, shi ma ya zo yana sa baki akan kadar nan ta fita. Abubakar a wani ƙaunin aka ce ya kama gemun Umar ya jijjiga, ya ce ya Umar, yanzu kana so ni in warware tutan da Annabi ya kulla? Annabi fa har ƙarshen rayuwar shi na cewa rundunan Usama dan Zaid, rundunan, yanzu kana so in warware tutan da Annabi ya kulla? Haka ya ce haba Umar, ajabbarun fil jahiliya khawarun fil islam. Yanzu Umar a jahiliya kai ba irin ka gurin ƙarfi ko ya san Umar gurin ƙarfi, amma kuma a musulunci a same ka kana raki. Allahu akbar. Abaka ce ina, Abaka ce wa Umar, na sa rai na yi fatan zaka taimake ni, sai gashi kana kuma tabar da ni. Rindina Annabi ya kulla ni in warware. Ya ce ina, sai ta fita. To yan sahabbai sai suka yadda rundunar za ta fita. To amma wane ne kwamandan rundunar? Usama ko? Yaro ne ƙarami. A bayan shi da kwai manyan sahabbai. Sai aka nema to a canja kwamanda. Abubakar ya ce ina, ai wannan kwamandan da Annabi ya naɗa shi zai fita, shi zai ja runduna. Haka suka fita daga garin Madina. Abubakar ya musu rakiya, Annabi ya musu bankwana, Abubakar ya musu rakiya, Abubakar ya musu bankwana da addu'a. Aka dawo yanzu to saura matsaloli kuma. Runduna ta fita, za ta je ta yi yaƙi can waje, wanda kowa zai ce ina ma da ta zauna. Amma Abubakar kawai datarwa ne daga gurin Allah. Yana ganin ba yanda za a yi abin da Annabi ya zartar a warware shi, tunda har Annabi shi ta fita, kawai ta fita.
Shi musulmi ba a san shi da ragwanci ba, ba a san shi da raki ba, ba a san shi da tsoro ba. Yanzu fitan wannan rundunar kan shi wani menene zai ƙara muku wani ƙarfi, domin za a ji tsoro, za a ce kai yanzu har wata runduna suka tura waje kuma. Abubakar ya dawo. To yanzu muna da matsaloli manya kaman guda uku. Da kwai 'yan ridda wanda wasu suke da awan annabtaka, da kwai wanda suke ba da zakka. To yanzu da wanne za a fara? Na san wasu za su ce to yanzu mun ga wanda suke ba da zakka su musulmai ne, ya kamata a ɗaga musu kafa ko a gama warware matsalan da ake ci, ko ba haka ba ne? Abubakar ya ce to za a fara, duk wanda ya ƙi ba da zakka, Abubakar ya ce sai ya yaƙe shi. Duk wanda ya ƙi ba da zakka, Abubakar ya ce sai ya yaƙe shi. Akai Abubakar ya ce ina, sai sun ba da zakka kamar yadda suke ba da a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abubakar ya ce ya rantse da Allah, inda za su hana shi iqal, igiya ko da baibayi wannan da ake ɗaura mawa raƙumi ai mai wannan da ita, wanda suna badawa a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abubakar ce wallahi sai ya yaƙe su kan wannan abu. Ma'ana Abubakar nan da nan ya zama wani irin jajirtacce namiji wanda ba wani shakka ko ɗari-ɗari ko tsoro, nan da nan kawai a ce wallahi sai ya yaƙe su. Duk abin da sai ba da na zakka a lokacin Annabi sai sun ba da a yanzu. Haka aka sa kowa dole sai da ya dawo yana ba da zakka. Daga nan aka fara shirya rundunoni da za su yaƙi 'yan ridda, za su yaƙi Musailama. To anan ne zamu ji kissan jarumtan Albara ibn Malik al-Ansari. Na tabbatar zamu ji kissan da bamu taɓa jin irin ta ba. Zamu ji jarumtan da bamu taɓa jin irin wannan jarumtan ba, wallahi sai dai a sahabban Annabi kawai. Sahabban Annabi ba irinsu. Zamu ji wannan jarumtan ta daban ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam gurin yaƙi tsakaninsu da wannan babban ɗan ta'addan, ɗan kama karyan Musailamatul Kazzab. Da yadda aka yaƙi, aka yaƙi, aka yaƙi, aka kai ruwa rana, har Allah subhanahu wa ta'ala ya bada nasara, aka murƙushe shi, aka halaka shi. Sai ga Musailama a ƙasa an kashe shi, bayan da suka gudu suka shige wata gona wacce ake cewa Hadiqatul Maut, suka kulle ta. Daga ci suka dinga yo ruwan kibau suna kashe musulmai. Albara ibn Malik ya ce a sa shi akan mashi, a ɗaura shi akan irin farantin nan ana ce mata garkuwa turs, a jefa shi. Ɗan kundin bala ne, haka aka jefa shi, ya je ya buɗe ƙofa. Sahabbai suka danna, aka fada cikin wannan gonan, aka dinga yaƙi. Sai gashi Allah ya bada nasara, an kashe Musailamatul Kazzab. An ce wanda ya kashe shi shine Abdullahi ibn Zaid ibn Asim al-Mazini, da shi da Wahshi, da shi da Wahshi. An ce shi ya kashe Wahshi, ya ƙarasa shi. Mun tuna Wahshi ko? Waye Wahshi? Ha mu gani. Eh? Wahshi wanda ya kashe Hamza ko? Jamil, wanda ya kashe Hamza. To shine wanda ya ƙarasa kashe Musailamatul Kazzab. Ta hannun shi Allah ya ƙarasa halaka Musailamatul Kazzab. To insha Allah azza jalla yau mun yi shimfiɗa. Idan Allah ya kai mu darasi na gaba, in Allah ya sai mu ji wannan kissan mai ƙayatarwa, mai girma, babba. A takandama asali da kwai darussan da su san samu a ce su kaɗai za a rinƙa yi. Kamar tarihi wannan yana buƙatan bayani sosai, yana buƙatan wannan. Amma jamil, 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 ahsanta sheikh. Da al'ummar da bata san tarihi ba, to rushewanta yafi komai sauƙi.
Rushewanta ya fi komi sauƙi. Tamam, tamam, ahsanta Sheikh. Suna da mahimmancin gaske. To, bi'idhnillahi azza wa jal, muna nan dai muna ta tunani. Muna fata Allah zai sanya mana mafita bi'idhnillah. Wa alaikum assalam.
Wannan dai ba ƙuri'a ba ce, amma kuma na ga abin ya zama kamar ƙuri'a ba.
Na'am.
Na ga sai samun matsaya ake yi daga ɗalibai daga ƙasashen waje.
Na'am.
Daga Saudiya, maganar karatu jiya.
Na'am.
Wasu Hajiya Hauwa'u.
Na'am.
Su Hajiya Aisha.
Na'am.
Su Hajiya Nafisa. Duk magana suke kenan wannan karatu na jiya da aka fara na kitabun Abi Zar.
Fafiru ila Allah.
Lallai suna nuna su ma dai a duba wannan magana.
Insha Allah Sheikh. Bi'idhnillah, bi'idhnillah. Bi'idhnillah azza wa jal. Jazakumullah bil janna Sheikh Mukhtar.
Su Malam Abdullahi daga nan Zaria nan gida su Suna bibiya gaskiya ma.
Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya saka musu da alkhairi. Jazakumullah bil janna. Insha Allah babu komai. Bi'idhnillah. To za mu dakata a nan. Barakallahu fikum. Wa jazakumullahu khairal jaza. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. Insha Allah ina fata sati mai zuwa za mu fara turo karatuttuka na nahwu da sarfu da arabiya da kuma tajwidi insha Allah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وبارك الله فيكم وجزاكم الله خير الجزاء. الحمد لله. بارك الله فيك. آمين يا رب. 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 جزاكم الله خيرا. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. آمين يا رب. آمين، آمين يا رب. آمين يا رب.